أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعم.
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو،
وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Wayannan ayoyi guda uku, 11 da 12 da 13 a cikin Surat Tagabun, suna yin bayani ne akan dukkan abin da ya same ka kai musulmi daga Allah ne subhanahu wata'ala. Duk abin da ya same ka daga Allah ne subhanahu wata'ala. Ma asabaka lam yakun liyukhti'aka. Hakanan kuma abin da bai same ka ba shi ma ba wai dama zai same, abin da bai same ka dama ba zai same ka ba, abin da ya same ka dama zai same ka. Saboda haka ya kamata wannan imani, wannan tsantsar tauhidi, wannan tsantsan tawakkali ya kasance a kodayaushe a tare da musulmi. Daga ka sauka da kan wannan, to ka koma kuma kan garari. To saboda ko dai ka zargi wani ka ce shi ne, ka ɗora wani laifin, alhalin kuma Allah subhanahu wata'ala shi ne mai komai, shi ne mai kowa. Lahul khalqu wal amr, da halitta da umarni da dukkan abin da halittar za ta amfani da shi ko take amfani da shi, duka Allah ta'ala shi ne ya halitta. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ma asabaka min musibatin, duk abin da ya same ka na musiba, wato na alkhairi ko na sharri. Mutane sai su ɗauka cewa wai a musiba kamar sai masifa, abin da ya kasance na sharri. To wannan aya, wannan kalma ta Alƙur'ani tana nufin abin da duk ya same ka na alkhairi ko na sharrin, duka daga Allah ne subhanahu wataala. Nilla bi iznillah, illa bi iznillah, sai da izinin Allah. Babu abin da zai faru shi kaɗai dan kan kansa kawai ya faru. Ba wanda dan shi kaɗai dan kansa kawai ya faru abu. Ko mutum ne ya yi maka, Allah subhanahu wataala shi ne ya yi izini ya yi maka. Ko kai kai wa kanka, Allah ne ya yi ma izini Kai wa kanka ɗin. Allah ne ya yassare kai wa kanka, Allah ne ya yadda kai wa kanka. Abin da ake buƙata kenan, ka yadda komai na sharri da na alkhairi daga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Waman yumin billahi yahdi qalba. Wanda ya yi imani da Allah, to sai Allah ya shiryar da zuciyarsa akan ta yadda da dukkan abin da ya hukunta mata na sharri ko kuma na alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa yana mamaki da al'amarin mumini idan ya kasance ya aikata abin da ya kasance na sharri ne, ko wani sharri ya same shi, Allah ta'ala ya ce idan ya kasance ya yadda wannan sharrin daga Allah subhanahu wa ta'ala yake, to ya kasance wannan sharrin alheri ne gare shi. Idan kuma ya kasance alkhairi ne ya same shi, ya yadda daga Allah subhanahu wa ta'ala wannan alherin yake ba daga wani ba, shi ma wannan alheri ne gare shi. Wato mumini idan alheri sharri ya same shi, ya yadda daga Allah ne, in saɓo ne ya nemi gafarar Allah subhanahu wa ta'ala, Allah sai ya gafarta masa, ya ɗaukaka mar daraja. In kuma na alkhairi ne ya sami, ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kuma ya ƙara masa har yanzu. Saboda ka manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan al'amuran mumini gaba ɗaya alkhairi ne, banda mumini ba wanda ya samu wannan matsayi a gurin Allah sai mumini kawai, wanda dukkan abin da ya yi alkhairi ne, da shiru ɗinsa da motsinsa duk alkhairi ne. Sharri ya same shi alkhairi ne, alkhairi ya same shi alkhairi ne. Allah ta'ala bai ɓoye ba, ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitina. Lallai za mu riƙa jarraba ku da sharri da alkhairi, mu ga wane ne zai yadda dukkaninsu daga gare ni suke. In tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah. Kafirai in alheri ya same su sai su ce wannan daga Allah ne. Wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik. Idan kuma sharri ya same su ce to wannan kuma daga gare ka ne ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ce kul kullum min indillah, duk da sharrin da alheri duk daga Allah ne subhanahu wataala. Saboda ka kuskure ne wani abu ya faru ka ce ba da izinin Allah ya faru ba. Da ake yin shari'a wanda ya laifi a ana yi ne has abin da ya shafi zahiri kawai. Waye wannan sharrin, wane ya aikata, an san daga Allah ne subhanahu wataala ya mai izini. To amma kuma sai a hukunta shi a zahiri. Don saboda me? Saboda kuma shi ai ya aikata ne da wata niyya, da wata ƙudura, da wata irada, da wani iko da Allah ya bashi. Ba da na Allah ya yi amfani ba, da nasa ya yi amfani ya aikata wannan. Saboda haka sai a hukunta shi. Irin wanda Allah yake sakawa ba wani kisa daban yake. Kana yin tuntuɓe ka yi rauni ka yi wannan nan Allah ne ba zai ce kai ne ka tuntuɓar da kanka ba. To haka tsarin yake, dukkan abin da ya same ka na alheri da na shaidar daga Allah ne. Saboda haka sun yi kuskure su mushrikan Makka da suke cewa alhairi daga Allah ne, sharri daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal iyazu billah. Sai Allah ta'ala ya ƙara fito da abin fili, Dan karkaci kuma ai ga wani yayi wani abu na laifi, gashi ƙuruƙushe, amma an ce Allah ne. Sai ya ce ma asabaka ya Rasulullah, duk abin da ya same ka min hasana, kyakkyawa wanda har aka rubuta ma lada, faminallah, daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'a, duk wani abu kuma wanda ya same ka kai mutum, min sayyi'a, mummuna na sabo, aka rubuta ma zunubi, to nan kuma daga gare ka ne, famin indik. Wa arsalnaka linasi rasula wa kafa billahi shahida. Man yuti rasula faqad ata Allah. Saboda haka wanda duk ya kasance yin imani, sai Allah kuma ya shiryar da zuciyarsa. Allah ta'ala shine wanda ya kasance zuciyar kowa take hannunsa, zukatan bayinsa suna tsakankanin yatsotsi guda biyu na Arrahman, na Allah subhanahu wata'ala, yuqallibuha haisu sha'a, yana jujjuyawa yadda yana juya su yadda ya ga dama. Shi yasa aka shar'anta mana yin addu'a: Allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qulubana ala dinik. Ya kai mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zukatanmu akan addininka. Muke cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allah subhanahu wa ta'ala ka shirye mu, karka wato karkatar da zukatanmu ba'da iz hadaitana, bayan ka shirye da mu ka karkatar da zukatanmu ga barin shirya din. Muna roƙonka ka tabbatar da zukatanmu akan shirya. Wa hab lana min rahama innaka antal wahhab. Ka ba mu rahama da gare ka wacce za mu iya tabbata akan imaninka, zuciyarmu ta tabbata akan imani da kai, akan ƙudurcewa da aikata abubuwan da suka kasance na shirya. Wannan shine ya haɗi kalba, saboda Allah subhanahu wata'ala shine yake shiryarwa da al'umma, haka ma zuciya shine yake shiryarwa. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wa'inda ya kasance suka yi ƙoƙari wajen neman shiryar Allah subhanahu wata'ala, mu kuma sai mun shiryar da su, wallahi sai mun shiryar da su akan tafarkunmu. Inna Allaha lama'al muhsinin. Matuƙar za ka yi ta ƙoƙarin kyautatawa, ka yi ta ƙoƙarin kyautata kowane irin aiki ne, to kuma za ka zama ko da yaushe a tare da Allah subhanahu wata'ala. Wa ati'ullaha wa ati'ur rasul wallahu bi kulli shay'in alim. Allah shine alim bi kulli shay'in, masani da kowane irin abu, abinda zuciya take riyawa da abinda kuma harshe yake faɗa da abinda hannu yake aikatawa da abinda kowa yake yi na ɓoye ko na fili, Allah subhanahu wata'ala ya san shi. Kowane abu, kowane irin bala'i ne ya san dalilinsa, ya san daga ina yake. Kowane irin alhairi ne ya san daga ina yake, ya san kuma kanda yake. Wa ati'ullah wa ati'ur rasul. Tun da haka ne hanya wacce take ita ce wato gajeriya mai sauƙi shine kawai ku bi Allah, ku bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku bi Allah a cikin umarninsa a cikin da kuma haninsa, Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ku bi haninsa da umarninsa. Ma'ana abin da ya hana ku hannu, wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da ya zo muku da shi ku riƙa, abin da ya hana ku ku hannu. Hakanan shi ma Allah subhanahu wataala abin da ya umarce ku ku yi, abin da ya hane ku hannu. Wannan shine tsoron Allah. Wanda ya wannan, zuciyarsa ta shirya, Allah ya shirya da zuciyarsa. Wanda yake akan wannan, har abada ba zai ƙara da masifa da bala'i da talauci da tsoro da firgita da dukkan wani abu wanda baya so ba. Hakanan ba zai nemi wani abu wanda yake so ya rasa ba. Tunda wannan shine tsoron Allah. Mai tsoron Allah yana tare da Allah subhanahu wata'ala. Babu wanda ya kai mai tsoron Allah girma da daraja. Babu wanda yake da girma da daraja a gurin Allah face mai tsoron Allah. Inna akramakum indallahi ataqakum. Haƙiƙa mafi girma a gun Allah, wanda ya fi girma a cikinku a gun Allah, shine wanda ya fi tsoron Allah a cikinku. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni na fi ku tsoron Allah. Saboda haka na fi ku girma a wajen Allah subhanahu wata'ala kenan. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah subhanahu wata'ala a koda yaushe, duk halin da ya shiga, sai Allah ya kawo masa mafita cikin sauƙi da zai fita daga cikin wannan hali, in na wahala ne, in na kuma alheri ne, ya samu cikin sauƙi. Duk in ka ji ana sato kasa katsi wajen samu ko wajen rashi, ba a ji tsoron Allah ba ne kawai. In ka ji tsoronsa, shi kenan ka gama komai. Shi ne kuma zai maka duk abin da kuma kake so, ya kuma kautar da kai daga dukkan abin da ba ka so. Ayoyi da dama a cikin Alkur'ani waɗanda suke nuni da irin wannan. Saboda haka me zai bani wannan shine biyayya ga Allah, biyayya ga manzo. Kowanne kai mar biyayya. In annabin kai bai biyayya zaka, tunda Allah ta'ala ya ce man yuti rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hakika ya bi Allah. To kowanne ka bi, ka zama mai tsoron Allah. Fa in tawallau, amma idan kuka ƙi shi, Allah subhanahu wata'ala ya fita. Fita ta biyu kuma ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muku, inna ma ala rasulina albalagul mubin. Haƙiƙa albalagu almubin, isarwa bayyananniya dalla dalla, ita ce kawai wacce ta tabbata ta wajaba ga annabinmu, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Shi ma Allah ta cewa rasulina, annabinmu. Ba wai yana nufin wai shi ma annabin annabinsa ba ne, amma ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasa ne. Allah ya faɗa, Annabi ya isa, shi kenan. In kun bi, ba abin da zai amfanar da Allah wannan biyayyar taku. In ba ku bi ba, abin da zai cutar da Allah. In kun bi, ba abin da zai cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya isar da sako. In ba ku bi ba, abin da zai cutar da shi. In kuma ba abin da zai amfani da shi, illa kawai zai ji daɗi, ya yi murna cewa an karɓi saƙon da ya kawo, kuma ya yi alfahari a ranar tashin kiyama da yawan waɗanda suka yi imani da shi.
Tanakahu tanasalu fa inni mukasin bikum umma yawmal qiyamah. Ku yi aure ku hayyafa don saboda ni ina zan zama mai alfahari da yawan ku a ranar tashin kiyama. To shi wanda ya ce ya haɗi kalba, ko wanda ce a bi shi a bi manzansa sallallahu alaihi wasallama, shine Allahu la ilaha illa huwa, shine Allah wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Wa alallahi falyatawakkal mu'minun. Almu'minuna, mu'mine gaba ɗaya, falyatawakkal, dukkan su dogara da Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya cewa ko cewa aka ce kawai wallahu bi kulli shay'in alim, kawai Allah ya san komai, to wannan kalma kawai ma ta isa a ce ya wato ya zama na ka dogara da Allah subhanahu wataala, ka isu da saninsa. Tun da ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa Allah ya rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin. Babu wani mai rai da yake a bayan ƙasar nan sai Allah ya ɗauki nauyi, shi zai ciyar da shi, shi zai shayar da shi, shi zai ba shi duk abin da yake buƙata. Ya kamata ka yadda da wannan, ka dogara da Allah akan wannan maganar da ya yi. Ya kasance ka bi asabab na neman abinci ta hanyoyi kyawawa. Duk hankoranka, duk ƙwazonka, duk munin hanyar da ka bi, duk haɗarin da ka jefa kanka akan wai neman wani abu, neman wani abinci, in ka samu ɗin dai wannan abin shine daman za ka samu, ko da kana zaune a cikin ɗakinka a kwance a kan gado, shi za ka samu. Hakanan in ka bi hanya kyakkyawa, hanyar saye da sayarwa, hanyar sana'a, hanya wacce Allah ta'ala ya yi izinin abi a nemi abinci da ita, idan ka bi wannan abin da shi za ka samu. Da ka bi waccan mummunar hanya kuwa, in ka ɓata wa wani, ko kai wa wani rauni, ko ka ci mutuncin wani, ko ka zalunci wani, ko abin ma da ka ɗauko na wani ne, to shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala kuma sai ya ma hisabi akan wannan. Kowanne irin abu ne wanda ka bi ta kansa ka cutar da shi, wanda Allah bai ma izini ba ka samo wannan abin, Allah subhanahu wataala kowane ɗaya daga cikin sai ya hisabi tsakaninku, kuma wannan abin da ka ɗauko shi ma sai ya yi hisabi har yanzu, don saboda ka nemi dukiya ba ta inda Allah ta'ala ya shar'anta maka ba. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا فتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة
والله عنده أجر عظيم. Wannan ayoyi guda biyu na 14 da 15 na Taghabun, su kuma daga farkon wannan aya ɗin zuwa har zuwa ta ƙarshe, wasu malamai suna ce su ne kaɗai aka saukar a Madina na farko har zuwa nan, wato har zuwa aya ta 13, dukkaninsu A Makka ne aka saukar da su. Ya ayyuhal ladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahzaruhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Wannan ayoyi sun sauka ne lokacin da dalilinsu shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira tare da wasu mumune zuwa Madina. Waɗansu kuma waɗanda ba su sami yin hijira ba suna so su yi hijira, amma matansu sun hana su, in ka tafi da wa ka bar mu? To saboda haka sai Allah ya saukar da wannan aya wacce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kun dai ji umarnin Allah subhanahu wataala, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ku dogara da Allah subhanahu wataala ba da kowa ba. Wa Allah ya falle tawakkal mu'minu. In dai kun ji wannan, to ya ku waɗanda kuka yi imani, ku sani inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahzaruhum. Wa aduwwan lakum fahzaruhum. Daga cikin matanku da 'ya'yanku akwai waɗanda ya kasance abokan gabarku ne, saboda haka ku yi taka tsantsan da su. Fahzaruhum ma'anar wato kar ku yadda ya zama cewa sun hana ku yin biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. Kar ku yadda matanku da 'ya'yanku su hana ku yin ɗa'a, duk wani aiki na ɗa'a wanda za ku yi biyayya ga Allah da manzansa ɗinnan da aka faɗa. Lokacin da ya kasance kamar yadda muka faɗa ita wannan aya, wani kuma hadisin yana ce a Auf bin Malik al-Ashja'i yana da 'ya'ya da yawa. Duk lokacin da ya yi yunƙuri zai tafi yaƙi, sai 'ya'ya su taru da matansa a kewaye shi suna ta kuka, yanzu in ka tafi wani abu ya same mu, yaya za mu? Sai ya ji tausayinsu sai ya zauna. Har yanzu in wani yaƙin ma ya taso ya ƙudiri aniya zai tafi, sai su sake taruwa su tsare shi, in ka tafi da wa ka bar mu? Sai ya ji tausayinsu. To akwai waɗansu ma waɗanda in suka yi ƙoƙari cewa za su yi hijira zuwa Madina, sai su ma matansu da 'ya'yansu su tsare su ce ba za su tafi ba, in sun tafi da wa suka basu, su hana su tafiya. Waɗansu su ce za mu tafi, amma in kuma kuka zo to za ku ga kuma abin da zan muku. Waɗansu kuma da suka yi hijira ɗin, sai ga su ma iyalan su ma sun zo hijirar. Da suka yi hijira sai suka samu cewa sahabbai waɗanda suka riga su hijira sun zama malamai fuqahu, sun zama masu ilimi na fiqh, wato sun fahimci addini, sun fahimci rayuwa, sun samu saƙafa. To sai su ɗauka cewa to matan nan nasu da 'ya'yan nasu waɗanda suka hana su yin hijiran nan su suka cuce su, to ko lalle ko sai sun rama su ma wannan ƙetar da suka yi musu, suka sa su suka yi wannan asara, to su ma kuma sai sun rama. Suka yi Yunƙurin cin zarafin shine sai Allah ta'ala sai aya cewa wa in ta'afu ko wa tasfahu wa taghfiru. Idan har ya kasance ta'afu, kuka yi musu afuwa, wa tasfahu, kuka ɗauke kai ga abin da suka yi muku, wa taghfiru, kuka yafe musu, kuka nuna musu hanyoyi da shikenan magana ta wuce, a zo a zauna yadda ake, to fa inna Allah gafur rahim. Shi kuma Allah mai yawan gafara ne, mai yawan rahama ne, kuma sai ya gafarta dukkan abin da kuka yi ba daidai ba tsakaninku da shi. Saboda haka idan ya kasance 'ya'yanka, iyalanka suka yi maka wani abu ba daidai ba, ka kawo da kai, ka haƙura, ka yafe, wataƙila ma ka nema musu gafara, kamar yadda Annabi Yaƙub ya nema wa 'ya'yansa gafara, to kai ma kuma duk wani hali da za ka shiga na saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala, shi kuma sai ya gafarta maka, sai ya ma afuwa, sai ya kau da kai. Aljaza'u min jinsil amal. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innama amwalukum wa auladukum fitina, ‘ya'yanku da dukiyoyinku fitina ne. Wato Allah ta'ala ya haɗa ka da iyalinka ne da ‘ya'yanka don ya jarraba ka, wato fitina ne. Saboda haka kar ka yadda matarka ko wani ɗanka su hana ka yin biyayya, su hana ka aikin ɗa'a. Kar ka yadda. Idan ya kasance baka yadda sun shagaltar da kai ba, sun kautar da kai daga kan tafarkin Allah ba, to ka ci wannan jarrabawar kenan, ka ci wannan imtihani. Ga fitina shine jarrabawa. In kuma ka biye musu saboda suna aibata ka ko matarka ko amaryarka ka menene, a cewa ba su da abin da za su yi kaza, gashi mutane masu hali suna cin mai daɗi, suna shan mai daɗi, suna sa tufa iri kaza, suna zama a gidaje iri kaza, suna da abubuwan hawa, ga wayoyi na alfarma, ga abubuwa na jin daɗi na more rayuwa, ga sunan abubuwa, ga sunan hatta makarantun nan ga shi nan su suna sa 'ya'yansu a manyan makarantu har ƙasashen waje, amma mu ga mu kawai kawai haka kawai. Wannan ya saka ka ka tashi ka shiga wata hanya kai ma wai neman sai ka zama irin waɗancan masu halin don ka biya wa matanka da 'ya'yanka buƙata. To waɗannan 'ya'ya da mata naka, iyalanka sun halakar da kai, baka ci jarrabawar Allah ba subhanahu wata'ala. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama dama ya faɗa cewar a cikin cewa akwai ya ci zamanu, akwai wani lokaci da zai zo nan gaba, zai zo wa mutane na halakun rajuli, ya zama wato halakar mutum ya zama biyadi zaujatihi, biyadi zaujihi, biyadi auladihi wa zaujihi, a hannun matansa da kuma ko hannun matansa da 'ya'yansa. Yace za su riƙa aibata, yu'irunahu bil faqri, su riƙa aibata shi da talauci da rashi, shi kuma ya biye musu, faɗa can shiga can, yaki halak yaki haram, ko yaki haram ɗin ma gaba ɗaya. Su saboda haka ya halaka, ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda ku yi ƙoƙarin saba musu, A irin wannan, don saboda dukkan tsokar da ta tsiro a jikin mutum, duk tsokar da ta tsiro, to Allah subhanahu wata'ala bai tanadi wani abu na kawar da wannan tsokar ba sai dai wuta. Kullu luquma, kullu lahamun nabata min haramin fannaru aula bihi. Dukkan wata tsoka da ta tsiro ta sanadiyar haramun, to wuta ce ta fi cancanta da wannan, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk ƙara da yawancin ƙarar da mutane suke suna addu'a, Allah ta'ala baya amsawa. Mutuƙar akwai laumar haram a cikinka, Allah ba zai amsa ba. Mutuƙar akwai a kayan da ka saka, za a iya samun inda za a lissafa za a samu wani zare guda ɗaya zai tashi a haram, to Allah ta'ala ba zai karɓi wannan ba. Haka abin da za ka sha, ko mukulwar ruwa ce akwai ta a cinka haram, Allah ba zai karɓi addu'arka ba. Hadisi ingantacce wanda yara suna karanta, Arba'un Nawawiyya, hadisi na 10. Allah ta'ala ya umarci mumune da abin da ya umarci annabawa mursalai, cewa su ci halas, su aikata kyakkyawan aiki. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wani mutum yu'ilu safar, wato ya yi doguwar tafiya, a sha'asa a gabara birgiza kama, wato da ganinsa wato mabukaci ne, matalauci ne, ga ya yi doguwar tafiya, lallai ya tafi kenan, wato a fassara wato ya je har Maka, inda nan ne ɗakin Allah yake, Ka'aba take, nan ne inda masaukar Alƙur'ani, maɓuɓɓugar addinin Musulunci take. Ya je hannan, wanda ya je nan akwai gurare na karɓar addu'a. Ganin Ka'aba kawai, duk inda kake in kaga Ka'aba, daga hannu ka roƙi Allah, Allah ya amsa. Ya je nan har ma ya je Hajar al-Aswad. Mala'iku 70,000 ne a wannan gurin, tsakanin Rukun Yamani zuwa Hajar al-Aswad, suna amsa addu'o'in masu yin addu'a. Shi za ga yawancin alhazai sun zo nan suna ce rabbana atina fid dunya hasana. Ya je nan ya ɗaga hannu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya ɗaga hannu yana yin addu'a, Allah ta'ala sai ya bashi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala mai kunya ne, mai karamci ne, ba da za a yi bawansa ya ɗaga hannu yana roƙonsa ya hana shi, ba zai yi ba. Lallai sai ya sa masa wani abu a hannunsa. To ya je ya yi wannan, kuma yana cewa ya Rab, ya Rab, ya Rab. Ismul a'azam ne da Allah ta'ala ya yi maimaita ya rabbana, rabbana, rabbana sau biyar, sai shi fasta jabalahu, sai Allah ya amsa musu. Kai ma idan ka ce ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab sau biyar, ka ce ka gafarta mini, ka biya min bukatuna, ka kare ni daga dukkan wani abin ki, ya karɓa. Tun da ka faɗi Ismail Azam, me Ismail Azam? Shine wanda ya kasance suna ne na Allah. In ka kira Allah a take ke amsawa, in ka roƙe shi a take ke bayarwa. Duk yayi wannan, ya ƙuli ya Rab, ya Rab, ya Rab. Saboda haka duk waɗansu sharuɗa waɗanda suka kasance na karɓar addu'a duk ya cika su, ɗaya ne kawai. Saboda shi kansa matafi kawai, ko ba maka ta kata ba, in dai tafiya ce ba ta saɓo ce ba, har ka je ka dawo, duk abin da ka roƙa Allah ta'ala zai karɓa, babu wani kwandishi, ba wani sharaɗi. Wannan tafiyar ita ce sharaɗin karɓar addu'a. Addu'ar matafiyi karɓaɓɓiya ce, babu sai ya bi dokoki. Addu'ar mahaifi ga ɗa karɓaɓɓiya ce, ba sai an bi dokokin karɓar addu'a ba. Hakanan addu'ar wanda aka zalunta Kowa ya zalunce shi karɓaɓɓiya ce, ba sai lalle ya bi wata ka'idar karɓar addu'a ba duk kafircinsa. Da ce cewa ba ka ci haram ba, duk wannan dubar taso ba a nan. Akwai waɗanda Allah ta'ala ya toge su, ba sai sun bi wannan ƙa'idojin yake karɓar addu'arsa ba. Hakan nan addu'ar wanda ya yi addu'a, ya yi wa wani addu'a wanda baya nan, ita ma wannan addu'a karɓaɓɓiya ce ba tare da wani sharaɗi ba, saboda mala'ika ne a tsaye a kansa a san da yake yi, yana cewa amin kullama da'a wa laka bi misli. Duk sanda ya addu'a mala'ika yana ce amin, kai ma an baka kwatankwacin wannan. Duk ya haɗa waɗannan, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ina fa anna yustajabu li, saboda mat'amuhu haramun wa masharabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa guziya bil harami, fa anna yustajabu li zalika. Ta ya za a amsa masa duk waɗannan sharɗan manya-manya da ya cika? Tunda abincinsa haram ne, abin shansa haram ne, tufan da yake jikinsa haram ne, kuma an ciyar da shi haram. Wannan duk ya fi haɗari. In baka ci ba ka sani, in baka sa ba ka sani, in ka sa ka sani, ko in ka sha haram ka, in baka sha, to wannan kuma an ciyar da kai. Shine irin wannan ɗin ya kasance wani ya je ya ɗauko ya nemo haram ɗin ya zo ya ciyar da iyalansa. Shi ya halakar da kansa. Idan ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ba zai amsa ba. Haka nan ƴaƴan, haka nan su ma matan. Guziya bil haram. Ko ɗan jinjiri ne ya kasance ta ci wannan haram ɗin kuma ta shayar da ɗan, shine guziya bil haram. Fa anna yustajabu li zalika. Saboda haka wannan ya yi gudunmawa, cin haram sun yi gudunmawa a halin da muke ciki. Ga bala'ai, ga masifu suna faruwa kamar yadda muke gani, ba ma mu ne muke faɗa ba, hatta ma waɗanda ragamar mulkin take hannunsu suna faɗa. Shekaran jiya wani ɗan majalisa ina cewa lallai sai a canza wanda yake shine mai ba da shawara a sha'anin tsaro. Yana cewa saboda nan inda muke nan a wannan ɗaki na majalisa ta tarayya ta dokoki, a nan inda muke a yanzu bai gagara a zo a sace mu ba, saboda babu aminci gaba ɗaya a Najeriya. Wannan kun sani ai mun sha faɗa wajen shekara 10 baya. Duk ya lissafo a duk inda kake, in mai mulki ne kai, an biyo ka har fadarka. Sarakuna nawa ne, masu mulki nawa ne aka bi su har gida har fada. Shekaran jiya nan waccan a Abuja, wani sarki kawai fa an fito da shi irin da yamma na sha iska, kawai aka zo ana kallo aka sace shi. A gida kake a sace ka, a mota kake, a kan hanya kake, a jirgin ƙasa kake, a filin jirgin sama kake, a ina kake, a duk inda kake, a gona kake a sace ka, a kasuwa kake a sace ka, a masallaci kake a sace ka, a ɗakin Allah a sace ka, kai kaɗai ne a sace, kai da mutane a sace ka, a ofis kake a sace ka, a ina kake a sace ka, komai kake, ko ƙur'ani ne hannunka a sace. Yayi wanda yake sallah a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, limamai nawa ne suna sallah aka sace don Allah da Allah. To, wani abin haushi kuma shine kuma a ɗaga hannu Allah ba zai amsa ba saboda waɗannan dalilai. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa ‘ya'yanmu da matanmu duka fitina ne.
Saboda haka sai mu san yadda matsayin suke. Ba wai ana nufin cewa wai ko a ɗanka abokin gabar ka ne, kamar inda za ku yi abokin gaba da abokin gaba, mace abokin, a'a, ta wannan ɓangaren ta su hana ka bin Allah subhanahu wataala, kai kuma ka biye musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, as-sadiqul masaduq, mai gaskiya ne abin gaskatawa, cewa lallai lallai akwai lokacin da zai zo halakar mutum namiji ta kasance a hannun 'ya'yansa da matarsa. Kuma muna gani mewa wani zai auri wata, kikiki ta nuna cewa sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, kila in babu shi, in ba shi da shi, ya kasance ya bi mummunar hanya, je ya samu ya zo ya aure, ta halakar da shi. Nawa ne irinsu? Suna da yawa. Wallahu indahu ajrun azim. Saboda haka idan 'ya'yanku da matanku ya kasance suka yi muku wani abu, suka ɓata muku, ku yi musu afuwa, ku kawo da kai, kuma ku nema musu gafara, kuma sai Allah ya gafarta muku kurakuranku, kuma ya kawo da kai ga irin abubuwan da kuke masa ba daidai ba. Kuma sannan kuma in ka nemi wani abu a wajensa ya ba ku. Kuma sannan ku sani cewa dukiya da 'ya'ya, da dukiya da 'ya'ya da mata dukkaninsu, ko kuma Allah ta ya ware na amwalukum wa auladukum fitina, da dukiyarku da 'ya'yanku fitina ne. Akwai wanda zai kasance su hana shi neman halas, su hana shi yin da'a. Akwai wanda ma zai kasance su hana shi zikiri, kamar yadda ayar da ta wuce ko kuma surar da ta gabata, surar munafikai, wacce wannan sura take nuna cewa lalle a jere suke, saboda abin da yake cikin wannan yana cikin wacce. Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Da ku wanda kuka yi imani to Allah, kar ku yadda dukiyarku da 'ya'yanku su shagaltar da ku gabarin yin zikiri. Saboda haka wannan ma ta faɗa, inna ma amwalukum wa auladukum fitna wala indahu ajrun azim. Saboda haka idan kuka wannan abuwa kuka ci gaba da yin da'a ga Allah subhanahu wataala, to sai ya baku ajrun azim fiye ma da abin da in kuka bi mummunar hanya za ku samu. Don saboda in ka bi mummunar hanya, wannan abin da aka rubuta a cikin mahaifiyarka kawai shi tun kana cikin wata 4 shi kaɗai za ka samu. Amma idan ya kasance ka bi kyakkyawar hanya, ka zo kuma ka aikata wani alheri, sai Allah sai ya ninka maka a lalace 700. Wannan abin kuma shine da. Saboda Allah ta'ala zai yiwo ka kila idan da za ka rayu ba baka bi kyakkyawar hanya ba, ya kasance ka rayu a talauci. Amma idan kana ciyarwa, in kana sadaka, sai ka rayu a biloniyance. So da Allah zai ta ninka maka ne ai. Kuma an faka min shi fa huwa yukhlifu. Duk abin da ka bayar komai kankanta sa, Allah ta'ala sai ya mayar maka, ya ninka maka kuma. So daga ladan Allah ya fi, alherin za ka samu gurin Allah ya fi, dukiyar da za ka samu gurin Allah ta fi, lada da kau da kai da rahama da gafarar Allah ta fi wacce za ka samu daga hannun kowa. Saboda haka ka dogara da wannan alkawari da ya maka, ya kasance ka yi biyayya gare shi, ka kasance kai ma mai yin afuwa, ya kasance kai ma mai yin gafara da kau da kai ga waɗanda suka saba maka, ko iyalanka ne ko ba iyalanka ba ne. Na'am.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز
الحكيم. Saka wa'annan ayoyi su kuma da aka karanta, wanda wannan shine ƙarshen ita wannan sura mai ayoyi 18, na cewa fattakullaha ya masada'atun, ku ji tsoron Allah yadda za ku iya, masada'atun. Wasu suna cewa, malaman cewa Allah Ta'ala ya saukar da wannan aya ne saboda ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqati a cikin suratul Ali Imran, ya ku inda ku imani ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, shine an yi da'a fala usa, a yi mar biyayya kar a saba masa sam. To wannan ya yi wa sahabbai wahala, suka kama sallah, aka kama ayyuka na ibada iri iri iri, kafofinsu suka yi ta kumbura, suka yi fama da yunwa saboda yawan azumi da sauransu. Shine sai Allah Ta'ala sai ya saukar da wannan fattakullah masa, to wato ku ji tsoron Allah kan da za ku iya, kowa ya yi yadda zai iya. Wayansu kuma sun ce a wannan tana nan, waccan ma tana nan. Da Allah Ta'ala ya ce haƙƙa tuƙaci ɗin, ai ba ya ce kuma kowa kowa wato ya bi shi kar ya saba ma ɗin ba. Wato yana nufin kowa ya yi yadda zai iya, fattakullah masu ɗatu. To saboda haka kenan ashe wannan aya tana nan, wannan bata soke waccan ba, kowace tana nan tana yin aikinta. Kenan babu wani nasaku a cikin wannan sura ta Attagabun. Wasu ma'u kuma idan aka umarce ku ji, ku zama masu biyayya, masu ji, kun ji kun bi, kun ji wa'azi, kun ji bayani, kuma wa'adi'u kun bi, ku bi. Wa anfiqu, ku ciyar, khairan li anfusikum. Wa anfiqu khairan, ku ciyar da, in an ce khairan, duk inda ka samu khairan a cikin Qur'ani yana nufin dukiya. Wa anfiqu, ku ciyar da khairan, dukiya. A wani fasar cewa Ali Irabi wadan kuma wa anfiqu ma kana khairan, ko kuma wa anfiqu huwa khairu, huwa khairu, cewa ciyarwar alhairi ne. To amma dai cewa ciyarwa alhairi ce, kai sai gan cewa kana da abu ka ɗauka ka bayar, sai ga kamar sharri ne. La yahsabanna allazina, wala yahsabanna allazina yabkaluna wala yahsibanna allazina wala duba wani makaranci ne. Saboda haka Sura Ali Imran, yabkalu mimma atahumullahu min fadlihi huwa sharrun lahum bal huwa khairun lahum. Kar waɗanda ya kasance suke yin rowa da dukiyarsu ba sa ciyarwa su yi tsammani cewa khairun lahum, wai hakan wai shi yafi alheri. A bal huwa sharrun lahum, sai yudawwaquna ma bakilu bihi yawmal qiyamah. Abin da suka yi rowa da shi za a yi musu azaba da shi ta hanyar a mulmule shi ya zama ma azaba a ɗaura musu a wuya. Wallahi ma ta'amalun khabir. Wannan ita ce ayar te kama da wannan. Wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wanda duk ya kasance ya kare zuciyarsa daga haɗama, wato tara dukiya da rowa, shi dai ya tara. To Wanda ya kare zuciyarsa daga wannan, to ya kasance daga cikin masu samun babban rabo. Kenan ashe bayar dukiya, ka bayar shine alheri, saboda idan ka bayar a lalace, abin da Allah ta'ala zai mayar maka a duniya shine 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha, kuma Allah yana ninkawa ga wanda ya so fiye ma da haka. In tuqridu Allaha qardan hasanan fa yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun halim. In kuma kuka biya wa Allah subhanahu wa ta'ala rance, shi kuma sai ya ninninka muku. An ce rance ne don saboda Allah ta'ala ya ɗaukar kansa lallai ne in dai har ka ba shi kuma sai ya baka sakamako ninkin ba ninkin. To sai ya zama tankar ma bashi ka bashi, bashin da dole sai an biya. Al'ashaja'i a wannan Abu Dahda da ya ji wannan aya yake cewa da Manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah din ya ce a bahirance, ya ce to gona ta ne akwai gindin dibino a cikinta guda 600, saboda haka na biya Allah rance. Saboda haka ya tafi gonar, gidansa kuma a ciki da iyalinsa da 'ya'yansa duk a ciki suke. Ya tsaya daga waje ya ce, Ummar Dahda, ko ku fito, yanzu wannan gonar ba tamu ba ce, gidan ba namu ba ne, mun bai wa Allah shi. Sai ta ce to shi kenan, ya yi kyau. Su ba irin wa'annan matan ba ne. Saboda haka ta tattaro 'ya'yan da dukkan abin da ta tattaro 'ya'yan, wani yaron ma ya sa dibino a bakinsa, ta kwakwalo ta ce san wannan dibinin ba namu ba ne, na Allah ne. To kaji su yadda sahabai suke, idan an ba da umarni a take za ga wato sun bi wannan umarni, ba wai sai gobe ko sai na shirya ko sai ne shawara ba. Kai ma da za ka jarrafa ka za ga irin sakamakon da Allah ta'ala zai ma kai ma, ba sai an jima ba, a take. To Allah sai ya ninka muku, wa ya gafir lakum, kuma sannan ya gafarta muku. Ka bayar da ɗaya aka baka 700, kuma sannan zunuban da kai kila ko wajen neman wannan dukiyar ko wani ɓangaren an gafarta maka. Wallahu shakurun halim. Allah mai yawan godiya ne da ɗan abu idan an masa ɗan ƙanƙani, halim kuma wanda yake baya yin horo dandanan da an yi laifi kawai ili, a'a, yakan jinkirta ko za a tuba. Alimul gaibi shine masan duk abin da yake ɓoye, wanda ake gani da wanda ba a gani, wa shahadati, da wanda yake a fili. Huwal azizul hakim, shine al-azizu mabuwayi, al-hakim ko mai hikima, duk abin da ya shi ne da hikima. Saboda haka tunda an ce lokaci ya cika, insha Allah fa'idodin da muka yi niyya za mu faɗa ma faɗa a to ai baka bayar ba, ba ka ce lokaci ya yi ko kuma in ce ne. To mun yi zancen kamar ya'ya ba cewa tun farko Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce kowane ɗa akan haife shi ne alal fitira, akan mumini ne kowanne, kowa da kowa. Karka zan fa minhum kafirun wa minkum mu'min. Allah ya halicci kafirun? A'a, Allah ya halicci mumine kawai, shi ya halitta. Kamar su ne, kamar raw material ne kawai, kamar alkama ce kawai. Wani ya ɗauka ya je ya cincin, wani ya ɗauka ya je ya yi gudun kudura, wani ya ɗauka ya yi fanke, wani ya, amma shi dai asalin abin gashi abin da ya to hakan nan ya halicci mutane madara kawai, ba kafiri ba wa zancen wannan ko muni, sai dai yana sanar da komai da komai. Iyaye su suke Ba Yahude iyayensa suka mai da shi ba Yahude, ba Majuse iyayensa suka mai da shi ba Majuse, haka nan ba Nasare iyayensa suka mai da shi ba Nasare. Mumuni kwa dama Allah subhanahu wataala alal fitira ya halice shi ne dama akan. Sannan kuma gashi Allah ta'ala ya gaya mana cewa ya ayyuhallazina amanu, ko kuma innama amwalukum wa auladukum fitna, ko ya ayyuhallazina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahzaruhu. Ko daga cikin 'ya'yanku da matanku akwai abokan gabarku. To saboda haka idan kana so ɗanka ya kasance ya zama mai kyakkyawar tarbiyya, ya rayu cikin arziki, ya cikin wadata, ya rayu cikin wato farin jini da kabuli, wato kowa da kowa yana haba-haba da shi in zai hulɗa da shi ta alkhairi, ya zama duk inda da ya isa gaba dai insha Allahu sai alheri zai samu. Kuma Allah ta'ala ya kare daga dukkan wani abin ƙi da dukkan kowace irin fitina. Akwai sallah raka'a huɗu wacce iyaye sukan yi saboda shiryar 'ya'yansu, wanda duk ya kasance ya ke yawaita wannan sallah, insha Allah 'ya'yansu za su zama haka nagari tun daga farkon rayuwarsu har zuwa ƙarshe da izinin Allah subhanahu wata'ala. Raka'a ta farko raka'a ce guda huɗu, kowace raka'a dai an san akwai Fatiha. Raka'ar farko bayan Fatiha, rabbana waj'alna muslimaina laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Raka'a ta biyu bayan Fatiha, rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ghfir li wal walidayya wal mu'minina yawma yaqumul hisab, a cikin Surat Ibrahim alayhi salam. Wajen kuma tana cikin Bakara ne ko? Sai raka'a ta uku ita kuma a ƙarshen Suratul Furqani, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Kowace fa goma goma ita ayar wannan Fatiha ce kafa ɗaya kawai. Raka'a ta huɗu Suratul Ahqafi, rabbi auzi'ni an a'mal an ashkur ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi zurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Ita ma 10. Idan sai kai sallama kuma sai ka koma sai ka karanta rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama 10. Shikenan ka gama kenan. Allah ta'ala ya shirye da ayyan shirye da mu gabaki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.